نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Alhamis, muna 11 ga watan Ramadan, hijira 1445 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 21 ga watan uku shekara ta 2024. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani a wannan majalisi mai albarka, a wannan masallaci mai albarka, Masjidin Rahma da ke Kundila, titin Maiduguri a garin Kano. A cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, watan rahma, watan jin ƙai, watan tausayi, Allah ka sa mu cikin wanda za a rangwanta ma duniya da lahira. Wannan wata wata ne na karatun Alƙur'ani. Muna karanta Ƙur'ani don neman lada, don ƙoƙarin sanin ma'anoninsa, sannan da roƙon Allah ya azurta mu aiki da shi. In ba ku manta ba, muna cikin Suratun Nahali. A jiya mun tsaya kan aya ta 27, yau za mu ɗora kan aya ta 28. Na'am, ya Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء.
Na'am.
بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون.
Na'am.
فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce allazina tawaffahumul mala'ikatu, waɗannan waɗanda Allah ke wato waɗannan da mala'iku ke karɓar rayukansu, zalimi anfusihim, suna masu zalunta kawunansu, fa alqaw salama, sukan miƙa wuya idan mutuwa ta zo, mala'iku sun zo za su ɗauran su, sai su miƙa wuya su sallama, su ce ma kunna na'amalu min su, mu ba mu aikata wani aiki mummuna ba, sai musu da inkarin abin da suka yi na rashin imani da rashin aiki na ƙwarai, sai su ce su duk ba su yi wannan ba. Allah ya ce bala inna Allaha alimun bima kuntum ta'malun.
A'a, ai lallai Allah masani ne game da abin da ku kasance kuna aikatawa. Sai Allah ya ce masu fadkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha. A sa mala'iku su gaya masu cewa ku shiga ƙofofin jahannama kuna masu dawwama a cikinta. Fala bi'sa mathwal mutakabbirin, tir da makoma ta kasance ta masu girman kai, wato ita ce jahannama. Tir da wannan makomar ta munana, ta zama mummuna a ce makomar masu girman kai ita ce wato wutar jahannama. Wannan ayi guda biyu cikon karatunmu ne na jiya. In ba ku manta ba, jiya mun yi karatu waɗanda wai za ƙila lahum ko maza anzala rabbukum, sai su ce qalu asatirul awwalin. To tun daga nan muka ɗauko bayanin masu musun ƙur'ani da ƙaryata shi da makomarsu da inda za su shiga. To wannan ayoyin guda biyu ƙarashin zancen ne. Shine Allah ke gaya mana alladhina tawaffahumul mala'ikatu zalimi anfusihim, wato waɗannan waɗanda mala'iku ke karɓar rayukansu alhali suna masu zaluntar kansu. Me zaluntar kai? Shine shirka. Mai shirka ya ta shirka, kafiri ya ta kafirci har mutuwa ta zo mai bai tuba ba, to wannan ya zalunci kansa, domin ko makomarsa wuta kuma dawwama zai a wutar. Duk wanda ya mutu yana kafirci, duk wanda ya mutu yana shirka, mala'ikun masu karɓar rai suka zo masa, to lallai wannan ya taɓe ya lalace. To ɗabi'a ta su kafirai, idan ajali ya zo masu suka ga mutuwa, lokacin da kuma duk mutuwa ta zo ma bawa sadda za a zara ran shi, rai in ya zo gargara kenan, rai in ya zo makoshi, to a wannan lokacin fa ba magana tuba. Kamar Fir'auna, sadda ruwa ya taho ta nan da nan zai haɗe da shi, ya ce ya yi imani da annabin da Bani Isra'ila suka yi imani da shi, ya yi imani da Allah, Allahn da Bani Isra'ila suka yi imani da shi. Sai aka ce sai yanzu za ka yi imanin al'ana, da can duk kana taɓa naka, ai ɓanna ƙarya ta riga ta tabbata a kanka da halaka, haka za a zara kanka akan kafirci. To haka duk wanda ya bari sai da mala'iku suka zo za su zara ran, rai ya zo gargara, sannan zai tuba, ba za a karɓi tubansa ba. Da wanda ya bari sai da rana ta hudo daga mafaɗarta. To su wanda ainihin kafirai idan mala'ikun mutuwa sun zo masu daidai lokacin, mala'ikan mutuwa ɗaya ne amma yana da mataimaka. Shi yasa a nan aka ce tawaffahumul mala'ikatu, al mala'ika jam'i ne na malak, ana nufin shi malakul mauti shi ke ɗaukar rai, amma yana da masu tallafa masa wanda za su zo su kama. Malamai suka ce masu taimaka mai su suke tatso ran, a tattaro shi, a tattaro shi, shi kuma sai ya zari. Kuna ganewa? Ka san mala'iku na ɗaukar ran mumini daban, na ɗaukar ran kafiri daban. Su na ɗaukar ran kafiri su ne annazi'ati da Allah ke rantsuwa da su, annazi'ati gharqa. Su kuma masu ɗaukar ran mumini su ne annashiɗati, wanda Allah ya rantsuwa da su ya ce wa nashiɗati nashɗa. Allah yana rantsuwa da mala'iku masu fisgar ran kafiri fisga. Shi yasa in kafiri ya zo mutuwa za ka ga yana, in an bar shi yana dukan bango, yana ihu, yana sowa. Amma shi mumini Allah ya ce yana rantsuwa da mala'ikun da suke zara ran mumini cikin nishaɗi. Allah ka sa mu cikin muminai. Shi yasa sai su zara ran suna masa ma bushara, suna lallashin shi kai ya ji tsoro, kar ya damu. To amma su kafirai yayin da suka ga lallai ga mala'iku, to shine sai su ce, Allah ya ce fa alqaw salama, sai su miƙa wuya. Da duk suna musu na mutuwa, na tashin kiyama, suna musun azaba, don sun ga sai su miƙa wuya. Amma sai su zo suna wata magana da ba ta da amfani a lokacin.
Su ce ma kunna na amalu min su'in, mu ba mu aikata wani mummunan abu ba. Ba mu sai su yi musun abin da suka yi na wannan barna da suka yi. Shine wata ayar Allah ke ba mu labari abin da za su ce, wato ainihin wallahi rabbina ma kunna mushrikin, cikin suratul an'am. Hada rantsuwa za su hada, wallahi rabbina, wallahi Ubangijinmu, ma kunna mushrikin, mu ba mu kasance muna shirka ba a duniya. A wata Allah ya ce za su ce yawma, wato Allah zai ce yawma yab'athuhum Allahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum. Ranar da Allah zai tashe su gaba ɗaya gobe kiyama kenan, sai su riƙa rantsuwa, wato suna cewa, suna rantsewa, suna cewa ma mala'iku, wato mu, wato dacin suna yawma yab'athuhum Allahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum, su riƙa rantse ma Allah ba su shirka ba, kamar yadda a nan za su riƙa maku rantsuwa, to haka nan za su riƙa ma rantsuwa gobe kiyama, su duk abin da suka yi ɗin nan ba su ba. To shi kuma wannan musu da inkari ba shi da amfani, domin mala'iku mutuwa da sun zo haka za su ɗauki ran, suna kan wannan ɓarna ta su ta kafirci, su ce su ba su yi ɓarna ba, Allah ya kore ce bala. Ma'anar bala a wannan siyaƙin a'a, ai sun yi ɓarna, ita ce kafirci, sun yi ɓarna shine shirka. Saboda me? Inna Allaha ya alamu, inna Allaha alimun bima kuntum ta'malun. Lalle Allah yana masani ne game da abin da kasance kuna aikatawa a duniya. Shi mai ɓarna a nan duniya yakan musu da wahala a kama ɓarawo ya sata ya ce na yi sata, ko suna yadda? Duk wani ɗan ta'adda in an cafkai ya ce eh na yadda, a'a, lauya ma zai ɗauka, lauyoyi ma, ƙungiyar lauyoyi zai ɗauka na musamman masu kare shi. Dan nan na ga wani wai ƙungiyar lauyoyin shi an je ana tuhumar shi da wajen laifi 20 fa, kowane laifin ɗaya ya isa a yi mai hukunci, kila ma a raba shi da duniyan nan, amma yana da ƙarfin halin ya ɗauko lauyoyi, sannan lauyoyin su ce ana nema a fita a ba da belin shi, a kai shi wuri kaza, a'a ba a kula da shi. Duk ɓannar da ya yi na kisan rayuka, sababin kisan rayuka, wannan duk ba ɓanna ba ne. Kuma a gefe guda masu da'awar kare haƙƙin ɗan adam sai su ce za su ba shi kariya. Shi abin da ya na zubar da jinin al'umma duk ba laifi ba ne. To a nan duniya mai laifi zai laifi ya ƙaryata har ya ɗau lauya.